Sai dai ita Badar ba a zargi kowa ba da bai je ba, duk wanda ba su je yaƙin Badar ba Allah bai zarge su ba. Domin me yasa ba a zarge su ba? Ce inna ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna yuriduna ira Quraish. Domin manzo Allah mai tsira da mancin Allah ya fita ne shi da musulmi suna nufin fuskantar ayarin Laraba Qurayshawa, fatake na Quraysha shine ir, su suke nufi su tankara. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ji labari an ce Abu Sufyan ya zo ya wuce ya tafi Sham, to ta Madina ake bi, amma suna da raƙuma da kayayyaki guda 30. Saboda ka jama'ar ba su da yawa masu raka raƙuma, amma akwai dukiya maɗuɗiya a bayan raƙuma, da raƙuman da kayan ciki dukiya ce. Sai Annabi alaihi salam ya ce da musulmi, mu je mu tare su, sai mu fatattake su, mu ƙwace raƙuman da dukiyar, kuɗaɗen mu duk da suka riƙe mana a Maka da sauransu shikenan. Sannan mu datse musu hanyar su tattalin arzikin ƙasa, mu jefa tsoro a ciki saboda mu karya su. Ana zaune akan wannan sai aka ce sai a tashi, ba shiri. Saboda aka sai dawaki kaɗan, akwai raƙuma kaɗan, sai ta kubba guda 8, sai sanduna, amma akwai kibau su ma a tare da su. Sai aka tashi aka bi aka tafi. Shi kuma Abu Sufyan da ya wuce shine shugaban ayarin mutanen Makka, yana dawowa sai ya zo wani guri, yana zuwa sai ya wuf, sai duba kashin raƙuma. Dama Annabi alaihi ya tura waɗansu su je su gano masa yanayin gurin. Sai duba ganin kashin raƙuma sai ya ɗauka, sai ya karya, sai ya sansana, sai ce wannan raƙuman mutanen Madina ne, daga jin warin kashin raƙuman dabbobin Madina ne. Sai ce maza ku tashi. Sai maza maza sai ya sauka, sai ya bi yamma, sai ya bi ta bakin kogin Maliya. Sai dai ta Madinan ka zo shiga za ka ga man daga ta Kasim, in ka bi nan ba nisa za ka tada kogin Maliya kusa take. Sai ya bi ta nan. Annabi sun shi kuma ya fito ya tare su a wannan gurin. Shi kuma Abu Sufyan ya yi maza ya ɗau janye hanya, ba za a haɗu ba. To sai su kuma Abu Sufyan ya yi maza ya nemi damu damatu, ya ce maza ka tafi Maka, ka je ka ce Annabi alaihi salamu ya zo zai tare ayarin nan ya karɓa dukiyarsu, su mazo su karɓi dukiyarsu kare ta. Ana zuwa ya haura kumi ya su kwani doki, yana zuwa ya dinga cewa mutan Maka ku fito, mutan Maka ku fito, mutan Maka ku fito, ya dinga kururu aka taru. Sai ce ai Annabi Muhammad sallama yana na ya tinkaru duki ko zai ruguza ta. A'a, yana yin haka daman Atika ta yi mafarki. Suka ce wa Atikar ita ma annabi ya ce da gidansu sun fara irin wannan, ita ma wacce ta ce ta yi mafarki ta ga wani dutse ya gangaro daga kan dutse ya tarwatse duk gidan Maka ba inda bai shiga ba. Abu Jahl ya ce to ita ma ta fara zama annabi kenan. To ita ma lokacin ba a musulunci take ba. Kwana biyu da mafarkinta sai wannan labari ya zo, sai ta miƙe ya ce wannan magana take faɗa a gashi ta fara zuwa. Sai aka fara gangamin jama'a, aka dinga gangamin jama'a, aka dinga gangamin jama'a. Shi Abu Jahal shi ya dinga zigawa, ya ce kashe an fita, wannan ya kawo raƙumi kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, duk suka haɗu aka ce za a fita. Waɗansu sai su ce ba za su je ba. Akwai wanda sun yi rigima da Abdullahi ɗan Rawahata da ya zo aikin haji, ya sauke shi a gidan suka tsatsata. Sai shi yana ji Muhammadu Annabi alaihi salam ya ce shi zai kashe ka. To yana jin wannan sai ya riƙe, da ya ji Badar ta zo sai ce ni ba zan fita ba. Wannan kalmar in dai wannan ya faɗi magana to fa sai ta tabbata. Ya ce ni ba za ni ba sai dai tura wani. Sai yake Abu Jahal ya zuga shi sai ya fita. Tashe ajali na ke sai fita, dai matsanta wa kowa. Amma dukkaninsu in banda Abu Jahal ɗin ya fita ne ba laka a jikinsa, saboda sun fahimci Annabi alaihi salam ya fi su gaskiya.
Duk dukiyarsu mai muhimmanci tana hannunsa, duk balahirar da ake. Sun tara ƙofar gidansa don su raba shi da ransa, amma da zai tafi bai lalata dukiyar ba, bai kuma tafi ya batta ba a bai kuma tafi da ita ba, sai da ya nemo wanda zai inganta ta ya danka ta hannun mai ita gaba ɗaya, duk gaba ɗaya. To za ka sun fito ba jikinsu ba laka ba ƙarfi, saboda sun san ba a daidai suke ba. Amma Abu Jahal ya biya tunkare yana cewa haza huwa al-yawmul ladzi antaziruhu, wannan ita ce ranar da nake jiran zuwanta, a ce wuta za shi. Annabi sai ya fito, sai da ya fito wajen ayari sai zama ayari ya gota, sai wahayi ya sauka. Allah ya ce ba ruwanku da ayari, wannan rundunar ta fito da makamai su za ku tunkara, kuma gashi ba yaƙi aka fito ba, ka su kaɗan ba kuma dama a koma a ce a kira waɗansu. Allah ya ce haka za a yi, tawadduna anna gaira za ta shaukati ta ƙona lakum. To amma Allah ya haɗa ne haka ne liya qadi Allahu amran kana mafa'ula. Annabi ya haƙura ya sauka tafi, ana tafiya ana tafiya ana tafiya, annabi sai sa aka dinga bi gangani ma a dinga jin me yake gudana. Shi ma da kansa ya ɗau sai na Abubakar radiyallahu ya tafi, yana jin labari me ake yi game da wani balaraban ƙauye. Ya ce masa ka ji labarin Qurayshawa sun fito kuwa? Sai ce eh na ji labari. Ya ce kamar yaushe suka wuce? Rana kaza. In dai ba wata matsala suka samu bai ce suna daidai ina. Ya ce ai ba zan gaya maka ba sai ka yi min alƙawari ka gaya min kai daga ina kake. Sai annabi alaihi ce ne maka alƙawari. Sai ce to sun taso daga guri kaza, yanzu in dai ƙa'ida ce to suna daidai guri kaza. Sai annabi kaɗa kan dokinsa ya juya, sai na Abubakar ya sai ce daga ina kuke? Sai annabi alaihi ce min ma'in, min ma'in. Sai ce min ma'in, min ma'in. To kaga min ma'in qur'ani ne, ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Daga ruwa Allah ya ce ya halicci duk wani abu mai rai, sai ce daga wannan muke, shikenan ya bakatar da shi. Annabi ya juyo alaihi salam. To sun sake na ganganiwa suka kama wani yaro. Annabi yana sallah alaihi salatu wasallam, suka tambayi yaron suka ce mutan Makka sun kai nawa? Ya ce ai sun fi 1000. Aka ɗauke baka aka baka masa, ci faɗi gaskiya. Ya ce ba su fi su 100 ba. Ya ce ya aka ƙyale shi. Annabi sai da ya dada sallah sai shi ya faɗa muku ƙarya, ya faɗa muku gaskiya dan ba kwa son aran gama sai ranku bai so ba, kuma da ya faɗa muku ƙarya kuka ji abin da ranku yake so ba su da kuka ƙyale shi. Waccan kalmar ita ce ta gaskiya, wannan da kuka dake shi ƙarya gara ku yadda suna da. Sai ya ce samari zo, sai ce masa raƙumi nawa ake sokewa? Sai ce 10. Shi kenan, sai shi kenan. Saboda a fikira yana faɗar raƙumi 10 sai ce sun haura 1000 kawai shi kenan. Saboda ba abincinsa wani lokacin kowane mutum 100 raƙumi guda za su cinye, kowane mutum 100 raƙumi guda za su cinye. Saboda suna da cin abinci, ai Garba Garba ne, Garba Garba ne. Shi kenan suka ya ce sun kai su 1000. To shi kenan aka yi shirya aka tafi. Da aka je annabi alaihi sai sun ga cewa ku bani shawara. Sai na Abubakar radiyallahu ya tashi yayi bayanin mun bi kaza mi kaza za mi kaza, ya ce Allah ya albarka. Ya sake ce alaihi ku bani shawara. Sai na Umar radiyallahu ya tashi yayi jawabi, nan ma annabi alaihi sake ce Allah ya albarka. Shi sake ce ku bani shawara. To sai mutanen Madina suka san kayi da su yake. Sai Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu anhu sayyidul Ausi sai ya ce Rasulullahi mu mutan Madina kake nufi? Ce daman da ku nake, ai ku ne kuka yi mun mubaya a Aqaba akan za ku taimake ni ku bani kariya kamar da kuke kare iyalinku da dukiyarku muddar ina cikin Madina. Yanzu kuma a wajen Madina ake. Idan kuka ce ba ruwanku ba a yi alƙawari akan haka ba daidai kuka yi. Shi nake so in ji me kuke ciki. Sai ya ce masa ya Rasulullahi amanna bika wa saddaqnaka fi kulli ma jita bihi, mun ba da gaskiya da kai, mun gaskata ka dukkan abin da ka zo da shi. Ce ga rawukan mu mun miƙo maka, ga dukiyar mu, ku zuma shi ita wadda ama shi ita.
Ɗebi wadda kake so ka bar da kake so, wadda ka cire ta daga mallakin mun farin ciki akan wata ka bar mana. Kuma ba za mu gaya maka abin da Banu Isra'ila sai ga annan Musa ba. Mu muna cewa da kai izhaban ta rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna an yaminika an shimalika. Law khutta baharan da khudnahu, in ka nutse a kogi sai mun nutsa. To sannan sai sake buga ƙirji ya yanke wa annabi sai magana da hankalinsa ya kwanta. Yace mu suburun indal harbi sudqun indal liqa. Wata irin kalma ce ya faɗa ta kurma, wata babu wani abu rarakakke a cikin, kamar ƙarfen jirgi kalmar take. Tun da Balarabe ya faɗi wannan suburun indal harb, annabi sai san ba gudu ba ja da baya. Sudqun indal liqa, sai ce shikenan siru ala barkatillahi. Kan al'umma ya haɗu guri ɗaya. To shine ko aka je san ba taɓa ganin wannan ranar sai dai da sahu. Inna lahi yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, kamar jinin da aka sa ranji aka daidaita shi, haka suka tsaya, sa masu ƙarfi, majiya ƙarfin gaske suka tsaya a sahu na farko, wanda suke biye da su a ƙarfi saka su a sahu na biyu, wanda suke biye da su a ƙarfi sa su a sahu na uku. Sannan ya koya musu inda za su yi harbin, ya ce kar ku yadda ku yi harbin kibiya, abokan gaba suna nesa, sai sun zo kusa inda ba za ku yi ɓata ko ku yi asarar kibiyar ba. To shine ku aka yin kankace meye wannan an gama. To dama sai da ya kuma zo yi sallah alayhi salatu wassalamu, da ya tsagoshin sa ƙasa, yana ya hayu ya qayyumu an jizli ma wa attali in talik hazili isabatu fala tu'badu ala wajhil ardi, ka cika min alƙawari in wannan suka faɗi yau ba za a sake bauta maka ba doron ƙasa. Allah wa'annan su nake da su. Yana yi sai na Abubakar da ya zo ya ga har mayawunsa ya yanke ya faɗi, ya ɗauka ya mayar ya ɗaura masa, ya ce Rasulullah ɗaga wannan magiyar da kake wa Allah ta isa ai. Shi yana ganin girman Annabi alaihi da matsayinsa gurin Allah, shi kuma Annabi alaihi yana ganin Allah wandara wandara. Idan akwai wani sharaɗi da ake so a cika kuma bai faɗa ba, in ko ba a cika ba ba zai taimake su ba, ko ba inda za a kai ƙararsa a ce Allah bai kyauta ba. To ya san wannan, shi sa ya dinga wannan magiyar. Sai da aka ce da shi ya daga, sai huzamul jam'u wai walluna dubar, za a karya sai sun ba da baya, sai ya daga. Sai ce a nan Abu Jahal zai mutu, nan wane zai mutu, nan wane zai mutu, nan wane zai mutu. Sallallahu shi kenan aka tsaya. Mutan Maka suka zo inda ya sansanin, sai Habbabu ibn al-Munziri radiyallahu anhu ya ce Rasulullahi, inda kai sansanin nan wahayi ne ko dabarar yaƙi? Sai ce dabarar yaƙi ce. Sai ce wannan ba da shawara a canja. Me kake so a yi? Ce mu bai da duk inda ruwa yake na kudumai duk mu cike su, kuma mai samu wani ruwan wanda za mu yi amfani da shi mu sa shi a baya mu je mu datse, in suka za su rasa ruwa, kishirwa ma za ta galabaita su. To shine suka zo din aka tara ba ruwa. Sai wani ya rintsa ido ya kukan kora ce ko da ha maza ha mata sai ya ɗebo ruwa a nan. Ina fita suka tare shi, sai na Hamza ya cire cinyarsa ya sake matsa ya datse shi. To sai ga haka fa abin ya ɓaci, ba wanda ya sai je gurin ruwa, sai suka fara kuma ruwan kibiya. To ne suka sami Harisa, da shi yaro ne lokacin shekararsa 14 ko kuma sama da haka kaɗan, suka yi masa kibiya daga nan ya taɓa lura. Shi ne farkon shahidi. Mahaifiyarsa ta ce Rasulullahi ai na ɗana iki, in yana aljanna ne shirin ba aljanna zan yi ta kuka. Tsohuwa ce sai ce aljanna ai iri iri ce, asaba ibniki alfirdausal a'ala, ɗanki ya ƙure ya kai aljanna ƙarshe ya samu wannan. To daga nan sai mubaraza, wane ya fito wane ya fito, sai Rabi'atu da Shaiba da Utuba, dai wa'yansu gwansama gwansaman ƙarti ne masu ƙarfi wawaye. Kwai fito takobi ga waje ni na wuce.
Suka fito suka kama suna annabi su makarara, suka ce fito mana da kininmu. Sai mutanen Madina suka fito, sai ka ce su waye ku? Suka ce mutanen Madina. Ha, ku koma, Qurayshawa irin mu muke so. Ta lokacin annabi sai tabbatar mas'alar rai ne ko mutuwa. To shi kuma a tsarinsa sai duk inda daɗi yake to zai cire iyalinsa, duk inda wuya take so zai sa. Da ya ga mas'alar ta mutuwa ce, sai ya ce alayhi salam Hamza ibn Abdul Muttalib ce fito, Ali ibn Abi Talib fito, Ubaida ibn al-Haris fito. Sai suka fita, duk 'yan gidansa ne shi, 'yan mazazar wannan bakwansu ne, ce ku fita. To suka fita, sai na Hamza take nan ya aika da nasa jahannama, sai na Ali radiyallahu aika da nasa jahannama, shi kuma Ubaida suka yi zubar gade da nasa, duk kowa ya wani rauni, sai na Hamza ya je taimaka sai na Ali suka kashe wancan. To daga nan sai annabi sai ce ya ce da su ku fada musu aljannatu arduha samawati wal ardu, sai suka far musu. To shine aka dinga ɗauke ba daɗi. To annan ne annabi alaihi faɗi wata karin maganar larabci wanda da babu shi, sai ce al'ana hamiyal wadisu, yanzu tukunya ta watsatsara, an dunkule duka ake yi ake, sai zama ba a iya ganin fuska ma saboda murtikewa kora. To a lokacin sai aka samu yara guda biyu, Mu'azu da Mu'awwis, an ce dukkaninsu 'yan 14 ne. Sai suka ga Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu suka ce masa, wai waye Abu Jahal a mutan Makka ne? Nuna mana, 'yan Madina ne. Sai ce musu, me kuke tambaya Abu Jahal? Yace an ce mana yafi kowa kin Annabi alaihi salam, shine muke so yau mai Annabi alaihi maganin sa. Sai nuna musu su suka kashe shi, su biyun suka far masa. Shi Abdullahi dan Mas'ud yana tisa shi kawai, amma sun kashe shi da ba zai ƙara amfani ba, yana kwanci sai dai murgina kai ike. Da suka yi haka shine wanda ikin wata dan Abuja da ya ji haushi, ya ga abin da suka yi mahaifin da ya zo da takobi sai cire kafaɗan Mu'awis. Annabi yana haka sai mai da ita kawai sai ta koma daidai, ta sai ta koma. So aka yi wannan, aka gama nan da nan aka zo daman da abin zai faru ko sai Jibrilu izo alaihi ya zo da mala'iku dukkaninsu da dokuna cicciro, da cicciran doki suka zo da shi, da suka zo da cicciran dawaki, shikenan sai suka taho. Nan da nan aka gama. Ta Ubangiji ya ce iz yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fasabbitu allazina amanu. A ran nan mala'iku ma suka samu alfarma. Allah bai taɓa cewa yana tare da su ba sai ran nan. Ya ce ina tare da ku, ku je ku taimake su a hutar da su yaƙin. To shine aka yi wannan cikin 'yan mintuna, Abuja da ita duk sanadi da muka aka kashe su. Aka kama wajen 70 aka tungume su, shikenan aka taho da su Madina. Aka turo Abdullahi dan Rawahata da kuma Zaid ibn Harisa. Hijiran wa Annabi ya ce ku je Madina ku ce na yi nasara. Dai suka je suka faɗa, sai Yahudu sai ai ba gaskiya ba ne, mutan maka wasa ne, faɗa dai ake. Can aka jima sai suka je an taho ana ayibuna ta'ibuna abiduna lirabbina hamiduna sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada. Ani wa Allah kirari sai ashe abin ya zama gaske. To suka ce to tunda abin ya zama haka me ya sirra? Suka ce jagoranci da kuma biyayya da ake wa jagoranci. Sai ya ce sai mun jefa shakku akan shugabancin. Abin da kawai suka shirin yi kenan. To shine suka yi ƙoƙari maza maza suka jefa wa Annabi alaihi salamu cewa ya auri matar ɗansa lokacin zai auri Zainab binti Jahsh radiyallahu anha. Saboda in aka samu rashin aminci suna ɗarɗar da shi, to ba za a yi wannan nasarar ba. To daga ba suka sake jifan na Aisha radiyallahu anha saboda a rusa biyayyar da ake masa da amincewa da ake masa.